General Nasir Zaki, kashi na 8. Hannunsa ɗauke da jarida yana karatu, abokiyar zaman nasa ta zauna a gefensa. Saboda shi ke zaune jikin windo, bai damu ya ɗaga ido ya kalli wacce ta zauna a gefensa ba. Yana sanye ne da riga shirt baƙa da kuma baƙin wando, idanunsa ɓoye cikin baƙin glass. Fitinannen ƙanshin da ke fitowa daga gefensa ya hana hancinsa sukuni. Ya ɗan sauke jaridar kaɗan ya kalli gefensa ta wutsiyar ido. Kamar bata san da mutum a gefenta ba, sai tauna chewing take tana latsa wayar iPhone ɗinta. Bai san lokacin da ya juyar da gaba ɗaya fuskarsa yana kallon ta ba, sai a lokacin ta juyo suka haɗa ido. Wani murmushi ta masa tare da kashe masa idanu. Wannan ya sake rikita nutsuwarsa. Gyaɗa mata kai ya yi, ya ɗaga jaridar hannunsa ya ci gaba da karatu. Duk da kuwa har lokacin hankalinsa na kan budurwar da ke gefensa. Mamaki ne ƙarara ya bayyana a fuskar Mo Baby. Ganin mutumin da ke gefenta bai nuna alamar ya san ta ba. Ta saba idan ta shiga waje ba sai ta bayyana kanta ba ake gane ta, saboda a cikin shekaru 5 ta zamo top Kannywood actress. Idan za ka lissafo jarumai uku mata masu tashe a Kannywood industry baka saka sunanta a ciki ba, to lissafin ba zai zama daidai ba. Har Nollywood film ta yi guda uku, duk da kuwa a can Nollywood ɗin ba wai an ba ta role mai ƙarfi ba ne. Har jirgi ya tashi, mutumin da ke gefenta bai ce mata ƙala ba, bai ma kalli inda take ba. Wannan abun mamaki ne babba a wajen Mo Baby. Ita jaruma, star, a ce ta zauna kusa da namiji kuma ko sannu bai ce ba, balle ya yi ƙoƙarin karɓar nambanta. Kasa nutsuwa ta yi don babu yadda za a yi a ce kyanta bai ja hankalin wannan mutumin ba. Babu namijin da zai ganta ba tare da zuciyarsa ta motsa ba. Jaridar Daily Trust ne? Ta tambaya tana riƙe jaridar hannunsa. Bai yi magana ba, sai kawai gira da ya ɗaga mata. Kutumai, waye wannan? Kai, ƙaryarsa ya ce bata masa ba. Ko dai baya kallon fina-finai ne? Amma ai ko a social media ta yi ƙaurin suna, babu yadda za a yi a ce bai gane ta ba. I'm Munira, popularly known as Mo Baby, ta faɗa tana wani fari da ido. Wannan fari da idon dai shine sirrinta na jan hankalin mazaje. Sai da ya ɗan yi shiru na 'yan sakanni kafin ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Captain Zaki." "Ashe kai soja ne," ta faɗa tana murmushi. Ta taɓa soyayya da wani soja kuma ta san sun iya kula da matansu. Da alama Captain ba ma'abocin kallon fina-finai ba ne ko? "No," ya faɗa a taƙaice. "Shi yasa baka gane ni ba." Tana jira ya tambaye ta ko ita ɗin jaruma ce, amma bai ce komai ba. Kai, Captain Zaki akwai miskilanci. I'm an actress. Nice. Har jirginsu ya sauka a Abuja, Captain Zaki bai tambaye ta lambar ta ba. Da kowa ya tambaya ɗin, za ta ba shi don ya burge ta. Ba don kada ta zubar da ajinta ba, da ta tambaye shi lambarsa, amma ko a hakan dai sai ta sa an binciko mata shi. "Mutumina, yau fa sai ka zaɓa ko ka ƙi ko ka so." Faruk Lawanti kenan ke faɗa wa Nasir daidai lokacin da suka fito daga mota za su shiga hall ɗin da ake dinar abokinsu. Babu ƙarya, ga kyawawan 'yan mata nan masu aji a cikin hall ɗin, amma babu wacce ta ɗau hankalinsa. Suna cikin waɗanda aka saka a high table saboda su ne manyan abokan ango. Tunda Nasir ya kafa kansa a waya, babu abin da yake sai bincikar shafin Munira Mo Baby a Facebook. So yake ya gama aminta a ransa cewa zai neme ta kafin ya mata magana. Ya jima bai ji mace ta shiga ransa farat ɗaya ba irin yadda Mo Baby ta shiga ransa. Babu ƙarya, kyawunta na ɗaya daga cikin dalilan da suka kwaɗaita masa rayuwa da ita. To wani soja ne baya son mace mai kyau? Shi Nasir Zaki baya neman abu ya rasa, wannan yasa bai yi gaggawar yi mata magana a lokacin da suka haɗu a jirgi ba. "Ka ga wannan actress ɗin yadda take rawa, me ma sunanta?" Faruk Lawanti ya taɓa shi. Ɗagowar da zai yi ya dubi inda Faruk ke nuna masa, sai ya ci karo da yarinyar da tun daren jiya take ransa, Munira ce. Wani abokinsu da suke tebul ɗaya ce, "Na ji an ce Mo Baby 'yar uwar amaryar ce. Kai, yarinyar nan akwai shape," suka haɗu suka saka dariya. Kamar sukar mashi, haka wani tsinin kishi ya soki zuciyar Nasir. Ya kalli inda take a lokacin ya furta wa ransa sai ya auri Munira. Munira tasa ce. Kiran wata ƙanwar ango ya yi, ya miƙa mata ƙaramar takarda ya ce ta ba wa Munira. Yana gani yarinyar ta je tebul ɗin da Munira da ƙawayenta suke zaune don an gama rawan abinci ake ci, ta kai mata takardar. Munira ta karɓi takardar ta buɗe ta karanta kamar haka. Ki sani baki dace da kowa ba sai Kaftin Zaki.
Don haka ki adana mini kanki. A ƙasa sai ya rubuta lambarsa. Tana karanta takardar wani murmushi ya suɓuto mata, ta gane sunan, wannan dai sojan da ya yi ta ja mata aji a cikin jirgi ne. Tarkonta ya kama shi kenan. Dama waye ba zai faɗa tarkon Mo Baby ba? Ta ɗaga ido tana neman inda yake amma bata gani ba. Yarinyar da ta kawo mata takardar kuwa ta bar wajen. Ta yi murmushi, tana son namiji mai isa da izza. Wato da shi na dace, ta faɗa ta yi ‘yar dariya. Da gaske Captain Nasir Zaki ke neman Munira Mo Baby, sai dai matsalar tasu guda ɗaya ce. Mo Baby ta ce ba za ta ajiye aikin fim ba, shi kuma ya ce sharaɗinsa ɗaya, sai dai ta bar fim. Wannan ya sa soyayyarsu ta kwaɓe tun ba a je ko'ina ba. Tabbas Nasir Zaki ya shiga ranta, amma kuma idan ta ajiye fim a lokacin da tauraronta ke ƙoƙarin dishashewa saboda Zara Beauty, ai an yi ba a yi ba kenan. Bayan rabuwarsu da Nasir, wani Alhaji ta haɗu da shi, wanda yake zuba mata maƙudan kuɗaɗe. Wannan ya sa lokacin da ta tashi fitar da wani sabon fim ɗinta mai suna Captain Sadiq, ta kashe kuɗi sosai a kan fim ɗin, har ƙasar waje sai da aka je aka yi shooting wasu scenes. Ta sako wasu jaruman Nollywood a ciki, abin sai ya zamo wani sabon salo a duniyar Kannywood. Don kuwa har asalin barikin sojoji sai da aka nuna a fim ɗin. Fim ɗin Captain Sadiq ya karɓu sosai kuma ya sake fitar da sunan Munira Mo Baby a duniya. Har ƙarshen shekarar 2007 babu fim ɗin Hausa da yake tashe irin fim ɗin Captain Sadiq. Ta samu awards da yawa. Ranar da aka sake fim ɗin sai da ta kira Captain Zaki ta faɗa masa. Bai ce komai ba sai Allah ya bada sa'a. Wannan ya ƙona mata rai. Bata taɓa saurayin da yake da jan aji irin Nasir Zaki ba. Yadda yake nuna yana son ta a lokaci guda kuma yake nuna bai wani damu da ita ba, shi yake birkita mata tunani. Shi ba kamar sauran mazan ba ne da suke rawar jiki a kanta. Kuma duk ƙoƙarinta na son yaƙice shi a zuciyarta ta kasa. Nasir Zaki akwai shiga rai. Tunda fina-finan kamfaninta suka fara kawo kuɗi, ta yi ƙoƙarin neman yadda za a yi ta dishashe tauraron Zara Beauty gaba ɗaya. Akwai jaruma Salma da take aiki a ƙarƙashin kamfaninta, amma kuma sunanta bai yi tashe ba kamar yadda sunan Zara Beauty ya yi tashe. Hayar mutane ta yi ta sa aka fara binciko mata sirrikan Zara Beauty. Ta sani yadda yarinyar ta yi tashin ƙasar waje, ba za ta rasa wani sirrin da za a iya bankaɗowa a haskawa mutane su fara jin haushinta ba. Cikin sati 2 ta samu labarin ai Zara Beauty na shaye-shaye. Ai dalilin dawowarta Najeriya ma saboda an yi an yi ta daina ta ƙi ne mahaifinta ya dawo da ita Najeriya ko za ta nutsu. A nan kuma ta haɗu da wani director da ya ga kyanta ya mata tayin shiga fim. Lokacin da aka yaɗa hotunan Zara Beauty a shafukan Facebook tana club tana shan ƙwaya da wasu abokan ƙwayanta, sai mutane suka yi wa Zara Beauty ca, aka shiga zaginta ana aibata ta. Kafin ka ce me, tuni abokanan sana'arta suka shiga kushe ta suna Allah wadarai da abin da take. Zara Beauty ta yi ƙoƙarin kare kanta da faɗin tsohon hoto ne wannan, yanzu ta daina shaye-shaye, amma babu wanda ya saurare ta. Fina-finan da aka ce za ta yi duk aka cire ta a cikinsu, aka shiga juya mata baya. Wannan ya sa dole ta gudu ta bar Najeriya ta koma Egypt. Mo Baby da ta ji labarin Zara Beauty ta bar Najeriya sai ta yi murmushin nasara. A daidai wannan gaɓa nake sake tunatar da ku wanda ba su mana subscribe ba, don Allah su mana subscribe, saboda hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Hausawa suka ce wani hanin ga Allah baiwa. Tafiyar Zara Beauty Egypt kamar gobarar titi ne a Jos. Don ko wata 4 ba a yi da tafiyarta ba, sai ga labari ya karaɗe kafafen rediyo akan cewa tsohuwar jarumar Kannywood Zara Harun Barde da aka fi sani da Zara Beauty za ta auri wani hamshaƙin mai kuɗi Balaraben Egypt kuma ambasada a ƙasar Turkey. Cikin sati 2 aka riƙa yawo da hotunan engagement ɗinsu. Ƙarshen wata kuwa sai gashi ana hasko ɗaurin auren kai tsaye daga manyan gidajen jaridu. Aure ne da aka kashe maƙudan kuɗi, haka nan manya-manyan masu kuɗin duniya sun halarci taron bikin. Wannan ci gaban da Zara Beauty ta samu ya haukata Mo Baby ba kaɗan ba. Ta so a ce yarinyar ta walaƙanta, sai gashi an ma manta da maganar shaye-shayenta. Su ma 'yan industry da suka cire ta sai ya zamana sun koma cizon yatsa. Don kuwa a duk hidimar bikin mutum ɗaya Zara ta gayyata daga industry, wacce ta tsaya mata lokacin da ake ta hayaniyar bidiyonta da aka yayaɗa. A daidai gaɓar kuwa, Kaftin Zaki ya nemi Munira ta ba shi amsar tayin soyayyarsa. Kwana 3 ya bata, ko Ko ta amince da shi ko kuma ta manta da shi. Mo Baby irin matan nan ne da ba sa rabuwa da saurayi gaba ɗaya, ko ba sa son mutum ba za su haƙura da shi gaba ɗaya ba. Tunda ta watse da alhajinta take bibiyar Kaftin Zaki. Yana ranta, amma sharaɗinsa shi ne ya mata tsauri. Ta ajiye fim gaba ɗaya, anya za ta iya kuwa? Sai dai kuma auren gata da Zara Beauty ta yi ya tashi kanta. Ta ji ita ma ɗin tana buƙatar auren a wannan gaɓar. Duk cikin samarinta ta sani babu wanda ya kai Kaftin Zaki nagarta, shi ne za ta aura ta zama abin kwatance. A rana ta uku ta kira shi ta sanar da shi ta amince da buƙatarsa, sai dai ita ma tana da sharaɗinta. Za ta ajiye shiga fim, amma kuma ba za ta ajiye aikinta na producer ba. A taƙaice ya turo mata reply da "Ba matsala." Wannan takaitacciyar amsa ita ta ƙulla alaƙar da ta kai su ga aure. "'Yar dirama za ka aura? Haba Nasiru, haba Nasiru." Amsar Iya kenan lokacin da Nasir ya bayyana mata matar da zai aura. Tun lokacin da maganar ta fito, kafin ma ya zo da kansa ya yi mata bayani, su Hassana suka saka wa Iya wani fim ɗin da Munira Mo Baby ta yi. Suna nuna mata cewa ita ce wacce su Anta Aminatu suka ce Yaya Nasir zai aura. Iya ta tsura ido tana kallon TV baki buɗe. Ba a jima ba kuwa aka fara waƙa a fim ɗin. Iya ta fara salati lokacin da aka hasko Mo Baby tana tiƙar rawa, tana wani yaryar da kitson attachment da ke kanta. "Matar da ta gama barikin zaka aura, Muhammadu Nasiru? Duk matan duniya ka rasa wacce zaka aura sai 'yar dirama? Ka kyauta wa 'ya'yanka kuwa? Ki haƙuri da zaɓina," ya faɗa a taƙaice. Duk yadda Iya ta nuna rashin amincewarta, babu yadda ta iya. Har mutanen Zaki sai da ta kira tana neman su haɗu su hana Nasir auren da yake shirin yi, amma ba ta samu goyon baya ba. Kowa ce mata yake Nasir namiji ne. Shi kenan dan namiji ne sai a bar shi ya yi duk abin da yake so? Yayyensa da ƙannensa kaf ɗinsu babu wacce ta aibata zaɓin Nasir. Wannan ya sa aka bar Iya ita kaɗai da kumfar baki. Har ɗakinta Baffa Basiru ya shigo yake faɗa mata suna so su je tambayar auren Munira, amma saboda ta ƙi, Nasir ya ce a jira tukunna. "Zainabu, kwanaki kina ta kukan Nasir ya ƙi aure, yanzu kuma ya kawo wacce yake so kin hana shi? Kina tunanin idan yaya yana nan zai bari ki hana Nasiru samun farin cikinsa ne?" Bata ce masa ƙala ba har ya gama maganarsa ya tafi. Ta sani ɗan abin arzikin da yake samu a jikin Nasir ɗin ne ya sa shi wannan tsayin dakan da yake a kan maganar. Lokacin da Nasir ɗin ya bugo bayan ya koma bakin aikinsa, ce masa ta yi, "Ba zan hana ka abin da kake so ba, Allah ya ba da zaman lafiya." Abin ya mata ɗaci, ta fi so Nasir ya auri ta gida wacce za ta kula masa da marayun 'ya'yansa tsakani da Allah. Amma yana shirin auro wacce duka duniya an santa, anya kuwa za ta iya riƙe 'ya'yan marigayiya? Lokacin da aka fara shirye-shiryen biki, haka Iya ta zuba ido tana kallon su. Da ke gata da arzikin 'ya'ya mata, kuma Nasir shi kaɗai cikin mata, sai ya zamana dukkansu sun haɗe kai suna ta shirye-shirye babu kama hannun yaro. Su har wani jin daɗi suke ɗan uwansu zai auri babbar jaruma kamar Munira Mo Baby. Lokacin da biki ya fara karatowa, sai abin ya fara ba wa Iya tsoro. Abubuwa ne na bidi'a da kashe kuɗi ake shirin yi, wanda take ganin almubazzaranci ne tsantsa. Tun tana kukan abubuwan da ake shirin yi har ta haƙura ta zuba musu ido don babu mai sauraron ta. A Kano aka yi dukkan shagali, sai guda ɗaya da aka yi a Azare. Biki ne na kaftin ɗin sojoji da kuma fitacciyar jarumar Kannywood Mo Baby. Tun daga dinner, luncheon, cocktail party da buɗar kai babu wanda ba a kashe maƙudan kuɗi ba. Kaftin Zaki ya zuba kuɗi, haka ita ma Mo Baby ta zuba kuɗi a bikin nata. Sannan ga uwa uba 'yan Kannywood da suka mata kara. Shi ma kansa Nasir ɗin abokanansa da suka yi NDA, wanda waɗansunsu sun zama manyan sojoji, wasu kuma sun zama manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa, duk sun shiga bikin dumu-dumu. Tun daga farkon watan Septemba 2008 har zuwa ta, babu bikin da ake maganarta irin bikin Kaftin Nasir Muhammad Zaki da Munira Bawa Mo Baby. A gidansa da ke Azare ya fara ajiye ta, bayan sun sha amarci sai ya koma bakin aikinsa a can Maiduguri, inda suka fara samun matsala da Iya kenan lokacin da Munira ta koma Kano saboda aikinta, yayin da mijinta yake can Maiduguri. A waya take tambayar Nasir ko da saninsa Munira ta tafi, ya ce mata shi ya bata izinin tafiya. Bayan sun gama wayar, Iya ta ajiye wayar akan kujera ta sauke ajiyar zuciya. Abin da dai take tsoro ne yake shirin faruwa. Fargabanta a kullum kada Nasir ya auro wacce za ta saka shi ya juya musu baya.
Gashi tun ba a je ko'ina ba, alamu sun nuna hakan zai iya faruwa.